Haka matar da ta kawo ƙaran mijinta yana sallah da daddare baya kula ta, yana azumi da rana baya kula ta, gaban Sayyidina Umar. To ta ce, ya amiral muminina, mijina kwana sallah wuni azumi. Yace masha Allah, an yi sa'ar miji, ahlus sunna wal jama'a. Ka zo sun ɗauka kai ta azumi kai ta sallah shine ahlus sunna wal jama'a. Sai wani ya ce, a amiral muminina, wannan mijin ƙararsa aka kawo akan yayi laifi. To laifin me yayi wanda ya wuni yana azumi ya kwana yana sallah? Ya ce laifin da ya yi shine ina lokacinta. Tun nan ana azumi za a kula mace? In ana sallah za a kula ta? Sai ce to ka gane matsalar, je ka kai alƙalanci. Sai je sallama da mai gida ya ce amirul muminina ya turo ni in muku sulhu da matarka, ta kawo ƙararka kana sallah, ka kwana kana sallah kuma da asuba ka ɗau azumi. Sai ce haka ne. To me jawo? Ce wallahi suratu Takwir na karanta na firgita. Iza shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat wa izal jibalu suyirat wa izal isharu uttilat wa izal jibalu suyirat wa ice wa izal biharu sujirat. Har ƙarshe ya ce wannan sura ce ta firgita ni, na ga alkiyama ga ta nan kawai za ta tashi. To shi yasa na daina ma kula kowa, daga sallah sai azumi. Yace to shikenan, yanzu dai kana da mata, muƙaddara matanka huɗu, idan za ka raba musu kwanaki ya za ka raba? Yace aƙalla ɗaya ɗaya ɗaya. Yace to yawwa, to yau kai sallah kai azumi, gobe kai sallah kai azumi, tunda dai azumin dama na nafila ake nufi da sallar nafila, jibi kai sallah kai azumi, gata ba sallar dare ba azumi, ranar ta ci. Sai a hira da ita, a gaya mata kalaman soyayya, a faranta mata rai, a ji yadda ita daɗi, a faranta mata. Ka yadda da wannan hukuncin? Ice eh, duk bayan kwana 3 ɗaya nata ne, duk bayan kwana 3 ɗaya nata ne, duk. Ice na yadda. Sai ce kefa? Ice a ni ma na yadda. Sai koma ya taho da su gaban Amiru ya ce an warware matsalar. To shi dama Amiru yana jira ya ji to ya sa a warware wannan matsala. Sai ya ce na ware matsalar ba tare da shi ya daina sallarsa ba, ita da kuma ta hana shi sallarsa ba. Yace ya kai? Ya ce duk kwana 3 na bata na huɗu, sai na kaddara matansa huɗu. To kuma kaga tunda duk mai mata huɗu ai kaga akallan an raba kwana ɗaya ɗaya dole a tasan bata da kwana 3. To sai aka kaddara matansa huɗu, a wannan ukun sai aka ba shi dama ya ibadarsa, a na huɗu kuma ranar ta ce sai ya zo ya mata kula da matarsa. Ya ce to ka yi hikima da dukansu suka amince da wannan sulhu, kai kuma na naɗa ka alkali, duk rigima ta taso ta aure ka je ka zazzauna, dan alkalin aure daban yake.